Akwai abin da na fi so na yi bayani shine wani na zauna da shi a asibiti, dan kafin ya dawo gida, ko da ya dawo gida ba wai yana da lafiya ba. So mun kusan kwana, ba zan iya tuna actual kwanakin a asibiti ba, amma na san dai mun kusan sati 2 cir tare a asibiti haka, dan sai da aka mashi aiki, dan an ba a so ya dawo gida ba, kawai dai ko mu a can mun takura shi, mun takura shi, amma shi sai ya nuna lalle lalle akwai aikin Allah, shi ko wani abu da yake so ya zo ya yi. Abin da zan dan fara cewa shine dan zaman da muka yi a asibiti, dan sai ko rashin lafiyan shi lalle ko motsi baya iya juya shi sai mun juya shi, juya shi sai mun juya shi. Akwai Musa, wani dan wani da muke tare da shi yana Kano, da Ahmad wanda aka fi sani da Ahmad Sokoto. To shi Ahmad lokacin yana jarabawa su bai da time sosai, amma dai kusan ni da Musa muna tare. So sai Ahmad juya shi ko yana kwance ko juya shi ko juyawa baya iya, hannun shi ke motsi da kanshi kawai. Amma ku sani shi yake tana mana lokacin sallah yayi, kai yana ma riga mu yin sallah, yana kwance yana sallah. Dan ba zan manta ba sallar da ya fara cewa zai yi, har Ahmad yana ce mai, Ahmad Sokoto kenan, yana ce mashi ya sai ai sallar nan da an dan bari tunda dai abun nan dai kaza kaza kaza, kawai sai ya mashi dariya kawai, ya ce malam kashi abban tarban nan kawai. Ba zai ma iya tashi ba ya je ya alwala balantana turba da muka kawo mashi ita yayi taimama da ita a nan duk ba wata, shi yake tuna mana lokacin sallah sai ya ma riga mu yin sallah, saboda mu muna tsoro kan wani abu ma ya same shi. In ya gama sallan sannan mu ma yi ta mu sallah. Yana kwance yake sallah, kan shi kawai ke motsi da hannun shi kuma ta, amma sallan ya yake yana kwance kan shi kawai ke motsi, sai dai ya gama karatun sallan ya daura turban haka ya gefe ya yi duk yanda zai ya gama sallan shi. In ya gama ya ajiye, ya ce a miƙo mashi littafin shi ya yi addu'a ya yi abin da zai. Dan ba zan manta ba a daren nisfu sha'aban ya mana muna asibiti, ranar ciwon ya matsa mashi sosai, yana kwance yana ma bacci haka can sai da ya buɗe ido, yana buɗe ido sai ya hango ni haka ina ɗan yin sallah, sai ya ce mun, ya ɗaga kai sai ya kalle ni, sai na ga yana kallo to kawai ba ma sallan wa sallan zan yi ba, kawai sai na zauna na sallan idan na ɗauka yana buƙatar wani abu. Sai ya ce mun ka sa na addu'a, ka yi mun addu'a. Sai kawai na yi ina irin ne dariya irin na ce a ni wani addu'a zan maka, kawai dai kawai ya ce ka dai mun addu'a, ni baka ga bana iya yin abin da kake ba, ai ni yanzu ina kallon ka ne kai kana ya faɗi dai wasu maganganu masu ɗan tsawo haka dai, ni dai ina zaune ina jin shi. Da ya gama ya ce ka dai mun addu'a, ya ce insha Allah ya sai. To kusan idan a misali yanzu yana kwance akan gado, wani lokaci dan muna zaune sai da Hamid, akwai time ɗin da muna yana kwance ya dinga kiran waya, ya dinga kiran waya haka. To in muka miƙa mashi sai ya ce a bashi, saboda muryan shi in yi magana dole ka gane ba shi da lafiya. Saboda kuma shi sai Hamid a lokacin ya damu, ya damu, ya damu, shi kuma ya ce kan mu ba shi wayan, kawai kan mu ɗauki wayan. To can dai Ahmad Sokoto daga baya ya ɗauki wayan haka, sai ya ce mashi ai yana bacci, amma lalle a lokacin ciwon yana damun shi ne sosai, saboda akwai time ɗin da ciwon da ya matsa mashi, ni ban san ya zama, dan ni ina tare da ciwon ne ya kama kilan da yanzu bana magana. Idan in za mu juya shi, muna juya shi ne, ni nakan mostly tun da ni Ahmad ya fi ni tsawo sosai, so nakan tsaya kusa da shi, ni yakan sa hannun shi a wuya na haka, sai ya dan riƙe ni da ƙarfi, sai Ahmad ya juya shi kaɗan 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 kaɗan, ko kuma yana jin zafi bayan da za mu dole sai mun juya shi saboda ya gaji da kwanciya ta haka, sai mun juya shi amma kaɗan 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 haka, yana jin zafi, yana nuna wa fuskan shi, kana gane cewa shi kaɗai san abin da yake ji. Haka za mu juya shi, in muka je ya mishi daidai sannan sai mu wannan. Na manta ban faɗi ranar farko da ya fara kira na a waya da ciwon ya matsanta mashi, dan ya nuna mana ma a gida an tai da shi ya je asibiti. To da ya je asibiti suka ce za su mashi aiki, sai kawai ya ce shi ba za a mai, sai ya dawo gida. To da ya dawo gida ne sai ya kira ni a waya. Da ciwon ya matsa ne sai ya kira ni, sai yake cewa malam Ukasha a dan zo gida haka. Sai na ce me ya faru? Kawai da ya ce na zo. To kafin na zo sai ƙara kira na ya ce in zo mishi da wasu abubuwa haka. Na zo mishi da shi, to fitowa daga gida ma da za mu fito da shi har ya tashi ya saura kaɗan zai faɗi, muka riƙe shi. To a ƙarshe dai mu muka ɗauko shi ma muka saka shi a mota. Amma duk da haka wannan abun ba shi ya hana duk wani abu da ka san yana yi, in wani sallan dare ne da ka sani, in wani menene, in wani menene, ba abin da ya fasa.
In fact, mu sai ma muka kalle shi ne sai kaga kowa wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, to sai ga mu ma irin dai a ɗan nuna sai a tashi sai a fara sallah. Amma lalle kilan da ni bai mu ga ya sallan ba, mu ma kila bacci za mu riƙa yi tan. Banda wannan, kusan a asibitin bai na yau akwai time inda muna asibitin still akan kira daga nan gida haka, dan akwai time inda mu bi dukan mu rasa shi za mu bi ko su umma ne, dan umma su lokacin umma ta kira waya, shi kuma baya so mu gaya mata cewa yana cikin wani irin hali a lokacin. Sai na ce akara kalla ai kamar a dan faɗa masa haka dai, tunda dai ya ce a umma za ta damu, umma za ta damu, ina ba na so, ana so malam kashi ka gaya mata. Dan ba zan manta ba, akwai muna dan waya da umma sai take cewa kakku mun ƙarya ba, kakku mun ƙarya. Sai mu kalle shi, ni sai rasa me zan ce, in kalle shi kuma yana mun haka, ka in faɗa mata, ka in faɗa mata, sai na rasa me zan ce. Sai dai kawai ina ta insha Allah dai ina dan kawai dai aka dan yi muka dai ni ne na ba zan iya tuna me na faɗa wa umma ba, amma dai na san dai na dan kawai dai na dan yi, to na rasa ya zan, tana cewa ka a mata ƙarya, shi kuma yana cewa lalle ka a faɗa. Sai ya sa aka canja mashi seat ɗin shi, saboda ba zai iya zama a seat ɗin da yake normal seat ɗin da ya siya a jirgi ba, sai ya siya ya mai da shi first class, saboda ya ce mana ya samu ya kwanta haka. Amma lalle sai ya ko da ya dawo gida ba wai ya dawo yana da lafiya ba ne, kila kawai mutane sun gan shi yana abubuwan shi ne, amma rashin yana muna ina ganin mun dawo asibiti bayan kaman kwana 4 ya dawo gida. To amma rashin lafiyan da ya ko juyawa sai mun juya shi, amma a haka ba zan manta ba, yana akwai lokacin da ciwon da ya matsanta mashi yawa ko wani abu da ya mana wani yana cikin ciwo amma yana mana wa'azi. Ba zan taɓa manta wannan abin da yake faɗa mana ba, dan ina tunanin muna ma juya shi ne, ciwon na wannan ɗin shi, dan hawaye na zuba fa idan shi. Duk wanda ya san sai Ahmad ya sani ba wani abu in dai wai a jikin wani abu zai taɓa shi ba za ma ka sani ba. Dan na taɓa jin kamar Musawi ne ko ya taɓa ba mu labari wata rana an shiga mota ko shi ne aka je datse mashi hannu, ba wanda ya san an datse mai hannu, kuma an datse mai hannu amma bai faɗa ba. To kan imajinin irin wani abu yake ji ne har hawa yake zuba irin shi yana kuka, sai yake ce sai na riƙe ya dafa ni, sai yake cewa lalle ya yi da duniya ba komai bace. Ya ce tunda har yau wai wani abu yana wai wani abu da yake taɓa shi a jikin shi wai amma kuma wai har ya sa shi wai zai yi kuka, lalle ya yarda duniya ba komai bace. Sai ya kalle ni, ba zan manta ba, Ahmad a gefe sai yake cewa, yake ce mana ku ji tsoron duniya nan ba komai bace. Sai yake ce mana aikin sannan ku ci gaba da ku yi aikin Allah, saboda aikin Allah shi kaɗai ne za ka yi, baka da wani, shi kaɗai ne za ka yi da full confidence, ka san kayi abu kuma ka san kana da wani rabo. Ya din yana muna juya mun yana jin azaba kuma mu yake ma wa'azi. Ni na ɗauka ni nake kuka, ko da na juya sai na ga sauran mutum biyu da nake kusa da su kowa yana kuka a lokacin. Dan akwai time ɗin da ciwon yana cin shi, dukkan mu gaba ɗaya muka mu ruɗa asibitin ne kawai, saboda muna kiran likitan ya zo ya ɗan ko ya ɗan bashi wani abu wanda zai rage mashi zafi. Likitan kuma an mashi ko an mashi ni ban sani ba, jikin shi ne baya ɗauka kawai, ko an mashi ba abun baya, alluran ba ta mai aiki ko ta kashe mashi zafi ko menene abun kawai dai ni kawai darussa akan Sayyid Ahmad sai kawai sai dai ka in dai ka san shi kawai ka san shi. Dan abin da dai zan iya cewa kawai kenan, amma abubuwan da yawa. Assalamu alaikum warahmatullahi.